Ana maganar cewa ka koma waƙa ta fina-finai haka da waƙa dai mata ɗin da muke magana. Kamar kuma a daidai wannan lokaci gashi a masana'antar taku ta Kannywood akwai ɗan rikici haka da ya kunno kai, kamar jarumi Adamu Zango yana nuna kuna yin wasu abubuwa haka dai da ba su dace ba.
To wannan dai bai kamata in shiga cikin maganar ba, amma in na yi shiru kuma sai a ce ka ƙure ni, ka san shi ɗan jarida. Wannan maganar waƙoƙi dai, tunda cewa kai ne waƙa, ko waƙar biki, ko waƙar fim, ko waƙar mata, ko waƙar birthday, waƙa ce dai na yi. Kawai daman mawaƙi ne kuma kowace waƙa zan iya. Duk wannan waƙar da kake magana ta biki ko ta kawai lokaci ne ban da shi daman na yin waƙar biki ko na yin waƙar birthday, amma ana kawo min waƙoƙin da yawa wanda ana so in yi. Masoyina wani wata masoyiyata ko wani masoyina ce shi zai yi aure, kawai waƙa ta yake so. Wata za ta sa in aka ta haihu tana buƙatar da Allah in mata waƙar murna ta suna. To duka dai lokaci ne bana samu a wancan lokaci. Shi sa na gaya maka yanzu na ɗan koma gefe, na samu lokaci ina iya yin kowace waƙa. Shi kuma maganar jarumi Adamu, wannan ya aka cewa daman ka san shi halin kowa, da kai da ɗanka ma da ƙaninka da yayanka ba zai zama halin ku ɗaya ba, zuciyarku ba ɗaya ba. Duk wanda suka fito suna faɗa mai aka ce Adamu mutumin kirki ne, Adamu yana da kirki. Amma magana ta cewa daman Adamu ya ce yana jiran wai wanda ya kyautata masa, wanda ya kyautata ma ya fito ya kare shi, ya aka ce ya ɓata lokacin shi. To in dai yana sa ran wannan daman, ai a kowane ɓangare ne, kada ya ce wai ko ya industry ko Kannywood ne, kowane ɓangare ne daman maganar ma ka ce wai ka kyautata ma wani dan ya zo kana tsammanin ya zo ya taimake ko kuma an taɓa kai zai kare ka, wannan abin yana da wahala a kowane ɓangare, ba wai iya ɓangaren Kannywood ba ne. Ni na ganin idan Adamu ya ce wai yana jiran waɗanda ya taimaka sai sun zo sun kare shi ko sai sun masa wani abu, ka gane, to ina ganin gaskiya na ɓata lokacin shi ne.
To a gurguje.
Kuma ni ina ganin ba wai iya ɓangaren mu ba ne na harkar fim ko Kannywood ko mawaƙa wannan abin yake. Duk inda kaka ce wa da wani da wani da wani da wani da wani ya ka da wani ka taimaka, to ka sa ranka kawai ka musu wannan abin dan Allah. Saboda tunda ka musu dan Allah baka tsammanin masu zo. Wanda ya zo yi maka, alhamdulillah, kawai ya zo maka. Wanda bai yi maka ba, daman ba ma ka sare a zai yi ba. Kuma wannan kar ta sa idan ka samu wata damar da za ka taimaka masa din, me ya ka sa ka ba ka taimaka masa ba. In dai zai ce sai ya jira wani ya zo ya taimake shi a wannan gabar ko ya kare shi ko wani abu, wallahi wannan ina ganin da wuya ta samu. Kuma ni duk da dai daman abokin shawara ta ne kuma mutumi na ne, ko ya san da shi, an da na san dai da yawa mutane suna ba shi shawara akan ya aka cewa duk abin da ya same shi ya riƙa guntsi abin shi a ya aka ce a jikin shi. Shi maƙiyinka duk lokacin da ya ga ya fuskanci yadda ake ɓata maka rai ma, to a lokacin zai tono abin. Duk lokacin da ya so ya ɓata maka rai shi zai tono. Ina ganin maganar Adamu ya fito yana maganar wai da me aka ce akan matan shi ko akan duk wannan abin da ya wuce ya wuce. Rayuwarka da matanka akwai abin da kai kanka duk abin da zaka faɗa ba za ka iya faɗar shi ba, wanda rayuwa ce kuka tsakaninka da ita, wanda matan nan suna da 'ya'ya kuma 'ya'yan nan 'ya'yanka ne ka gazgata. To duk abin da ka yi kamar ko dai ka musu ko kuma ka ma kanka ne. To ni na ganin wannan duk wanda zai ɓata, duk wanda zai kunna ka ko zai ɓata maka rai ko zai faɗi wani abu wanda ɓata maka rai, bai kamata wannan abin ya dawo ko ya dawo cikin family ɗinka ko cikin me aka ko kuma gidanka ba. Dole akan wannan, dole ne wannan ya kamata wannan dole kai haƙuri da shi. Duk abin da za a maka in na cikin gida ne a yi shi a cikin gida, idan na waje ne sai a fita a yi a waje. Akwai abin da ba wanda zai hana ka, kana da right ka zo ka faɗa, halin kowa daban kamar yadda na faɗa. Amma dai akwai abin da idan an zo dole ne wannan ya cancanta ka zo ka faɗa, ka ce wannan ba a kyauta maka ba. Amma duk magana cikin gida, duk wanda zai baka shawara inda yana ƙaunar ka zai ce maka kar kai sharing ɗin issue ɗin cikin gida da wani na waje, bare kuma harkar media. To ka san me ake cewa, ba kowa zai fito ya gaya maka gaskiya ƙarara ba. Me aka ce, akwai wani malami da ya fito ƙiri-ƙiri gaba ɗaya ya biyan mu duka wajen mutum 200,000 ko 250,000 industry gaba ɗaya Kannywood ɗin, ya ce gaba ɗaya mu 'yan wuta ne. Kaga wannan ya kamata a ce ka gani martani ne wannan mutum ya kamata a ce a fito me aka ce a mai da martani. Akwai 'ya'yanmu, akwai jikokinmu, amma gaba ɗaya ya ce duk wanda yake wani Kannywood ko mawaƙi ko ɗan fim ko meye, in dai kana Kannywood ɗan wuta ne kai.